قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سورة مريم عليها السلام مكية وهي 99 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية.
A'a, mu mun dogara da Allah, hannuwa muke daga mu ce ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Maliku, ya Quddusu, ya Salam, ya Mumin, ya Muhaiminu, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliqu, ya Bari'u, ya Musawwiru, ya Gaffaru, ya Qahharu, ya Wahhabu, ya Razzaqu, ya Fattahu, ya Alimu, ya Qabidu, ya Basidu, ya Khafidu, ya Rafi'u, ya Mu'izzu, ya Muzillu, ya Sami'u, ya Basiru, ya Hakamu, ya Adalu, ya Latifu, ya Khabiru, ya Halimu, ya Azimu, ya Ghafuru, ya Shakuru, ya Aliyu, ya Kabiru, ya Hafizu, ya Muqitu, ya Hasibu, ya Jalilu, ya Karimu, ya Raqibu, ya Mujibu, ya Wasi'u, ya Hakamu, ya Adalu, ya Latifu, ya Khabiru, ya Halimu, ya Azimu, ya Ghafuru, ya Shakuru, ya Aliyu, ya Kabiru, ya Hafiz, ya Muqitu, ya Hasib, ya Jalilu, ya Karim, ya Raqib, ya Mujib, ya Wasu, ya Hakim, ya Hakam, ya Adal, ya Rafiq, ya Khabir, ya Alim, ya Azim, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Baru, ya Musawwir, ya Ghaffar. Sai mu ce ya zal jalal wal ikram, ya muqsid, ya jami'u, ya gani, ya mughni, ya mu'ti, ya mani'u, ya dar, ya nafi'u, ya nur, ya hadi, ya badi'u, ya baqi, ya waris, ya rashid, ya sabur. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, kamar yadda masu saurare kusa da nesa kuka ji na buɗe wannan matsaya ta wa'azin musulunci a wannan munasaba ta halartar ranar 1 ga watan Shawwal, yawmu idil fitri, ranar idi na buɗe baki sabila da kalmala wato azumin watan Ramadan al-mubarak. Wannan rana rana ce mai tarin albarka. Jiya yanzu cin abinci a gurin musulmi haram, yau kuma yin azumi haram. Domin addinin musulunci ina yi bari na bari, ya zama wanda ya ce mu yin Allah ne, wanda ya ce mu barin Allah ne, wanda ya bayanin yadda za mu yin ko mu barin manzon da ya zaɓa ne cikin talikai gaba ɗaya, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shikamakin annabawa, shugaban manzanni, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, wanda Allah ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya don ya isar da saƙon Allah a ilmance, ya yi masa wahayin littafin Allah, zancen Allah, Alƙur'anul Karim. Kuma a ciki maɗaukakin sarki ya bayyana cewa wa ma arsalnaka illa kafatan linnas.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To Allah da ya aiko manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saƙon na Allah zuwa ga duniya ne gaba ɗaya. Ya aiko shi zuwa ga Larabawa da Ajamawa, ya aiko shi zuwa ga fararen fata da baƙaƙen fata. Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa ga maza, zuwa ga mata. Ya aiko shi zuwa ga masu riƙe da maƙamin mulki da Allah ya ba su. Ya aiko shi zuwa ga talakawa. Ya aiko su shi wannan manzo zuwa ga attajirai masu dukiya. Allah ya aiko wannan manzo zuwa ga fakirai wanda abin hannunmu bai cuɗi bayanmu ba, hawan hawa. Me ma'anar wannan magana? Allah ya ce wa ma arsalnaka, kuma ya Rasulallah ba mu aiko ka fa illa kafatan linnasi, face mun aiko ka ne gaba ɗaya don amfanin mutane, wanda da Allah ya ba shi imani da musulunci ya amfana da wannan saƙon a duniya da lahira. Wanda ya ƙi kuma shi ya ware kansa, amma saƙon an aiko duk da shi. Kuma aikin manzala sallallahu alaihi wasallama bashiran, ya ba da labarin farin ciki ga wanda ya musulunci, ya gaya mana za mu kyakkyawar rayuwa a duniya, za mu kyakkyawar mutuwa da kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadun rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaburanmu za su zama dausayi daga dausayin aljanna, kuma ranar tashi alkiyama Allah zai tausaya mana, zai yafe mana laifukanmu da kusakurai irin na ɗan adam, zai ɗaga darajojinmu, Ya sa a ba mu shaidar shiga aljanna firdaus a hannayenmu na dama. Allah ka nufa. Sai Allah ya shigar da mu aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. To jama'a, yau 1 ga Shawwal, yau ranar farin ciki, ranar Idul Fitri, yau ranar da Allah zai tattara mana dukkan ladan da ya ba mu na Ramadana, ya sake ba mu kuma kamansa. So da shi addini ina yi bari na bari. So da haka yau ranar farin ciki ce, mu zauna da junanmu lafiya, mu kyautata wa karan kanmu, mu fito bayan mun yi wanka, mun sa kayan ado, mun sa turare, muna cikin fara'a, mu kyautata wa 'ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata da maƙwabtanmu na musulmi, mu kyautata wa waɗanda ma ba musulmin ba. Don wa'azi iri-iri ne, akwai wanda za ka yi da baki, akwai wanda za ka yi da aiki. Ranar rufe tafsirin da na yi da ke gaya muku, gungun Kiristoci matasansu sun taho masu yawa har gidan da nake. Suka ce, "Ina Alhaji Sani?" Aka ce ina ciki. Sai aka zo aka gaya min ga wasu Kiristoci sun zo gurinka, suna son su ganka. Na ce ku ce su shigo. Suka shigo, muka gaisa da su. "Me ke tafa da ku?" Suka ce, "Wallahi mun ji wa'azi ne da kake tafsirin Alkur'ani, mun ga maganar akwai adalci, mun ga maganar akwai zaman lafiya, shine muka zo maka da ruwa da lemon kwalaba mu baka ka yi buɗe baki." Suka ce masu ba musulmi ba ne, amma farin cikin aikin yasa. Sai na ce, to duk abin nan da kuka ji na adalci, ni ba daga gona ba ne, ina fasarta littafin Allah ne. Shi ne ya kawo mana adalcin, ya kawo mana gaskiya, ya kawo mana riƙon amana, ya kawo mana zama lafiya da wanda muke da imani iri ɗaya, da wanda namu imanin na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya sha bamban da nasa. Tunka dukanmu ba wanda ya isa ya ce wani Allah ne ya yi shi, tunda Allah ɗaya ne, shi ne mahalicin kowa, shi ne mahalicin komai. Kuma ya gaya mana, wa ma khalaqtul jinna wal insa
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Shikenan, mu musulmi barka barka, Allah ya mana arziki, mun san dalilin zuwan mu duniya. Ubangijin da ya yi mu ya gaya mana, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halitta jinsin aljani da mutum don komai ba illa liya'budun, sai su bauta min ne ɗaya. Abinda Allah ya ce kenan. Dalilin da na zo duniya, waye ne? Allah. Dan me? Dan bauta mar shi ɗaya. Dalilin da ka zo duniya, Allah ne ya kawo ka, don me? Don ka bauta wa Allah shi kaɗai. Saboda haka dalilin zuwan kowa da komai duniya ba don komai ba ne, Allah ya ce illa liya'budun, sai dan talikai su kaɗaita ni da ibada. In an ce za mu wa Allah bauta, to kar ka ɗauka za mu yi wani aiki mu taimaki Allah. Allah dama yana nan tun bai halitta mu ba, shi baya jiran taimakonmu. Da yana jiran taimakonmu da bai yi kowa ba, dan da ba annabawa, ba mala'iku, ba sauran mabiyan annabawan, ba wanda suka wa annabawan tawaye, ba mutane, ba aljanu, ba sama, ba ƙasa, amma Allah akwai shi. Tugaga shi baya jiran mu taimake shi, dan yana nan tun ba mana, kuma ba wanda ya yi mu sai shi.
Shi ke ciyar da mu Allah, shi ke shayar da mu Allah, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, billahi lazi la ilaha illa huwa, Allah ne ya bamu. To ya jama'a, kaga tunda na san haka, abin da ya bani ba shi ya ba Profesa Abdulrahman Lawal ba, abin da ya ba Malam Sa'idu ba shi ya bani ba. Haka ni, haka ku, haka mu, haka kowa, ya ba kowa nasa. To kaga ba ni da dalilin da zan yi wa alaran mahasada, don a karatunsa shi Allah ya nufa zai ba, nawa ni Allah ya nufa zai ba. Tsawona daban da nasa, shi ma nasa daban da nawa. Allah ya raba ya ba kowa. To me ya kawo hassada? Ra'ayin shaidan ne. Mu zauna da junanmu lafiya, ba wanda zai samu abin da ba nasa ba. Yan kidnapping, ku daina tare mutane, kuna wahalar banza. Ko ka tare ɗan adam, ba za ka samu dukiyar da Allah bai baka ba. Kuma 'yan siyasa, ku riƙe talakawa da kyau. Wallahi tallahi, wanda zai shugaban Najeriya, tun kafin Allah ya yi shi ya rubuta Buhari sai ya yi mulkin Najeriya, ko muna so ko ba masu. Allah ya rubuta sai na yi wa'azi, ko kuna so ko ba kwa so. Allah ya ba kowa nasa, ko muna so ko ba ma so. Amma in mun goyi bayan gaskiya, zai ba mu namu, zai ba mu lada, kuma zai sa mu zauna lafiya tsakaninmu da junanmu. Allah ka mana dace. Ina jin Sayyid Qutb ne daga Masar ya tafi London sanda yana raye. To sai ya je yana so ya wa'azin tauhidi, ya samu wani bature ya ci ado, sai ce, "Kai, wannan agogo naka ina ka samu?" Ya ce, "Kamfani kaza kaza kaza." "Ya ake da shi?" Ya ce, "Ga lokacin waini, ga lokacin kaza, yana da ƙarfe kaza, yana da steel guda kaza a ciki, kaza kaza kaza." Ce, "Kawai amma ka zaɓa agogo." Ya ce, "A na sa abin da nake yi." Ya ce, "Rigar kafa, yadin?" Ya ce, "A kamfani kaza." "Takalmin kafa?" "A kamfani kaza." Sai ce, "To kai kuma fa?" Sai shiru. Sai ce gaskiya shi bai san daga inda yake ba. Sai ce, "Maganar ka akwai hadari a kan kafa, domin magana ka na nuna kai ka yi wahala ka san inda agogonka ya fito, kaman agogonka ya fi ka muhimmanci kenan, tunda baka tunanin ina kai ka fito ba. Kaman takalminka ya fi ka muhimmanci, ka yi ƙoƙari ka san yadda takalminka ya fito, amma kai baka san daga inda kake ba." Ya ce, "Ka je ka yi tunani daga ina kake, kuma me ya kawo ka duniya." To jama'a, kaga mu musulmi za mu iya ce ba mu san dalilin da muka zo duniya ba, ma ce ba mu san wanda ya mu ba. Allahu khaliqu kulli shay'in.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Ba wata hanya, ba wani ilimin da zai baka wannan magana daban da yanda take. Allahu, Allah, khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin kowane abu. Ba wani mahalicci sai wa? Sai Allah. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah mai tsaro ne ga kowa da komai. Wallahi ba dan tsaron Allah ba, da yanzu ba mu da rai. Ko ɗakin ka zai wuka kwana da maciji baka sani ba, zai wuka kwana da kunama baka sani ba. Ita tana tsoron kar ka kashe ta, kai ma kana tsoron kar ta kashe ka. Amma Allah yana gadin kowanne, sai wannan ya bashi ran da zai kai kaza, ya bashi ran da zai kai kaza. Saboda haka addinin musulunci addinin Allah. Ku dube mu jama'a, Allah ya haɗa mana zumunci. Yau ga ni ga manya-manyan mutane, ba don idi ba watakila ba za su zo gurina ba, watakila ba zan zo gurinsu ba. Islam ya haɗa mai hali da mara hali, ya haɗa mai mulki da mara mulki, ya haɗa mai ilimi da wanda ke koyan ilimin. Mun ƙari da juna.
Wa atasimu bi hablillahi jami'an.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Magana Ubangijinmu Allah wanda baya kuskure ya ce wa atasimu, ku yi riƙo al'ummar musulmi, bi hablillahi, da addinin Allah, igiyar Allah, jami'an gaba ɗaya, kar a bar wani a baya. Idan mun tashi rayuwa mu yi ta cikin haɗin kai, in ji wanda ya yi mu Allah. Wala tafarraqu, kakku rarraba. Saboda haka darasin social distance ra'ayin Yahudu ne, ya saba wa ra'ayin, ya saba wa bayanin Ubangijinmu. Shi ya ce mu haɗu jami'an gaba ɗaya. Yanzu da distance ne, kana unguwarku, ni ina wani guri, da ina wannan kwarjinin musuluncin da muka bi na Allah? Na ji daɗi, na sadu da manya, na sadu da sa'o'ina, na sadu da ƙannanmu, na sadu da ƙananan yara. Wa atasimu bi hablillah jami'an, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu. Kuma Allah ya ba mu dama mu ci abinci tun kafin mu zo idi, mu ba da zakatul fidiri. Talakan da bai kwanda mudun masara ba a zamantakewar musulmi, yanzu wani yana da buhu biyu, an yi zakatul fitr an kai masa, ya sayar da wani, ya sai nama, ya sai kifi, ya sai madara. Mai hali ya ji daɗi, shi ma ya ji daɗi, jami'an gaba ɗaya, ba social distance ba. Bayan haka jama'a, cin abinci ganin dama ne? Wallahi mutum bai isa ba. Kar ka yadda komai mulkinka, kar ka ce kowa ya je haƙuri, kar ku ci, kar ku sha, ku haƙura sai bayan sati 2. In ka faɗa haka ma, kai ma ba za ka iya ba, wanda ka ba command ma ba zai iya ba. In kowa akwai wanda zai yi sati 2 bai ci ba bai sha ba, ya ɗaga hannu mu yi kallo. To har yanzu ban ga ko ɗaya ba, dan ba zai yiwu ba. Saboda haka ina kira ga mahukunta na Amerika, na Ingila, na Saudi Arabia, na Nigeria, na Asiya, na Australia, na ko'ina, don Allah, mulkin da Allah ya baku a ciki ku yi tunanin yaya 'yan uwanku za su ci, yaya 'yan uwanku za su sha, yaya 'yan uwanku za su zauna lafiya. Kar ku kulle mutane a cikin gida, abin da kai in an kulle kan ba za ka ji daɗi ba. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Da haka mu a mumbarin musulunci ba ma goyon lockdown, a rufe mutane ba su ji ba, ba su gani ba. Ban maka laifi ba, ina da yanci na, kana da naka. Dan na zaɓe ka, na ce ka zama shugabana, ka ce a kulle ni, ka yi laifi a gurin Allah. To yanzu ya za ka yi? Ka tuba kan ka mutu. In ka mutu da zunubin nan, in ban yafe maka ba, jama'a ba su yafe maka ba, za ka sha wuta. Allah ya kiyaye mu. Amma Allah ya bar ƙofar tuba a buɗe. Jama'a, da bana da bara, wane lokaci ne gwamnati ta samu addu'ar talakawa mai kyau? Bana, don ba su kulle mu ba. To Allah ya wa shugaban ƙasa General Buhari albarka, Allah ya wa gwamna Lalong albarka, Allah ya wa gwamnonin kirki albarka, Allah ya wa ministocin kirki albarka. Ina amfani da wannan dama ina yaba wa security wanda sun taya mu aiki, kuma Allah ya raba mu da security jabu, masu uniform ɗin ƙarya, mutanen Inyamurancen da suka ce wai a raba Najeriya. Mu muna son Najeriya mu tafi a haɗe. Maganar da Amerika da Ingila suka faɗa cewa Najeriya za ta wargaje wato a 2015, Allah ya kunyata su. Yanzu 2021, ko ba haka ba?
Haka ne.
Akwai Najeriya a duniya ko babu? To haka Turawa suke so? To 'yan siyasar mu, ku daina ɗaukan doka daga Turawa, mu ɗauki ta Allah, shine mai son mu, don shi ya yi mu. Kuma jiya mun ba da sanarwa za a yi sallar idi ƙarfe 9:30.
Ba mu iya zuwa akan lokaci ba sai yanzu na zo. To gashi kuma da rabin tayi na kuma rubuto turanci domin a san Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna daban, Boko Haram daban. Shi yasa wannan rubutu da ka gan shi da hannuna na rubuta yau kuma da safe. Saboda haka in ka ji turancin buri-buri kaka damu. Yawa na yi gwargwadon nawa ne. Na rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai na rubuta wato in the name of Allah, the Almighty, the Beneficent, the Merciful. Peace and blessing of Allah be upon the Prophet Muhammad, the son of Abdullah, the seal of the prophets, his family, and his companion, and all those who follow their steps up to the day of judgment. We are grateful and thankful to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, who spared our lives to witness this day of Eid al-Fitr. For this year, 1442, equivalent to 2021, in a very good health and a peaceful condition. We are praying that may Allah subhanahu wa ta'ala in His mercy accept our fasting, prayers, and our alms given, zakat and zakat al-fitr, with which we gave out to the needy as a commandment by the Allah subhanahu wa ta'ala. We hope He will give us the reward which will be benefit us here in our lifetime and up to the day of judgment, so as to be among those will put in His menene Aljannatul Firdaus. We hope Allah subhanahu wa ta'ala put us in His Jannatul Firdaus. Amen. I therefore call on the entire Muslim Ummah to continue the good teaching and the lessons we have acquired in the month of Ramadan, such as fear of Allah subhanahu wa ta'ala, patience, obedience, and loyalty to Allah, to Allah's commandments and the command of His Prophet, and the appropriate command of our Muslim leaders in accordance of the teaching of His Prophet, that is following the Sunnah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Love of one another and perseverance. We should adhere to all above mentions attitudes throughout our life endeavor. I call upon all people, Muslim and our neighbors, to embrace peace and peaceful coexistence, working together for Upliftment of our country in a matter of educating ourselves and our society, work hard and live in loving of each another in this country. And I pray to Almighty Allah to make it what to able us to live in peace here in Nigeria in particular and all over the world in at large. To, Allah sa an ji abin da nake nufi. Yawa, na sassara don nuna maka Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna daban, Boko Haram daban. Yan Boko Haram, ku tuba, mu yi karatu na Alƙur'ani, mu yi karatu na hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu karanta ilimin sana'a, mu karanta ilimin gona, mu karanta ilimin zaman jama'a. Daidai wannan gurin ina kiran jagororinmu da 'yan Najeriya gaba ɗaya mu ɗauki darasi daga sharrin corona. Wane darasi? A lokacin da corona tana tashe, ba dama in je Ingila, kai ma ba dama ka je, su ma ba dama su zo, ba dama ka je China, 'yan China ma ba dama su zo. To kowa na garin su kenan, ko ba haka ba? To lokacin nan muna da buƙatar abinci ko babu? To mu koyi hikimomin noma namu na cikin gida. In mun ce sai ɗanmu ya je London a koya ma agriculture, to lockdown ya raba. To mun koya, gara mu tsaya da ƙafarmu, mu koyi yadda za mu ƙera makamanmu a ƙasarmu, mu koyi yadda za mu ƙera motocinmu a ƙasarmu, mu koyi inda za mu ƙera jiragen samanmu a ƙasarmu. Idan ka ce Amerika ce za ta yarda tukuna a sayar maka da makami, to ka zama bawa, ko ka gane ko baka gane ba. Saboda haka yaranmu akwai ilimi, akwai basira, sun fi na masu jajayen kunne da yawa. Karatu muna da Jamilu a Sokoto, sai ya zana wa Turawa mota su biya shi kuɗi su ƙera. Me yasa Najeriya ba za ta ɗaure magindi ba? A nan Jos ta Kudu mun sami yaron da ya ƙera injin da ake ƙarawa mutum, wato ventilator da ake ƙarawa mutum ƙarfin harba numfashi bisa ga yadda Allah ya so. Kuma ɗan Jos ta Kudu ne, ba ma musulmi ba ne, na Sokoto kuma musulmin ne, kuma Gwamna Lalong ne ya je ya buɗe. Me kake tsammani sa'o'in wannan yaran in ka sa su a aji, akwai wanda sun fi su wato baiwa, ko ba haka ba? To me yasa ba za mu tara namu yaran mu koya musu ilimi, mu koya musu gaskiya, mu koya musu yi dan Allah ba? Ƙasar mu da kuɗi, da yake ni talaka ne ban san aljihun gwamnati ba, da kuɗi yawa. In ka ce yaya kai ka sani, sai in ce daga gidanmu zuwa nan na wuce moto ta kai 500. In ka je wata ƙasar kuma sai kai ta kiliya, kafin kai kiliya da moto za ka yi awa guda. Da mu da su ya fi kuɗi? A ɗaurewa Najeriya gindi a ba da fitila wuta, ku ga samari za ku yi aiki ko ba za ku yi ba? Mu iyaye muna son 'ya'yanmu su yi karatu ko ba ma so?
Muna so.
Don Allah malaman makaranta, Profesa, a gaya wa junanku ku taimake mu a daina yajin aiki a jami'a, a daina yajin aiki a kwalejoji, a daina yajin aiki a firamare, a daina yaji aiki a makarantun renon yara. 'Ya'yanmu ne, 'yan uwanmu ne. In muka zauna da jahilci za a yi ta kaɗa musu ganga suna rawa har su mutu a banza, ba su san abin da suke ciki ba. Yawanmu sai zama bai yi ba amfani ba.
Amma idan yaran nan aka ba su ilimi, aka koya musu gaskiya, aka koya musu aiki, wallahi ba za su tare wa kowa hanya ba, don su ma suna da aikin yi. Saboda haka ina godiya ga lakcarori a kowane guri da kuke karantar da 'ya'yanmu da matanmu. Allah ya muku albarka, da namun da naku duka. Don Allah a koya mana kishin ƙasarmu. Ku tsaya masu tsara policy na education, ku cire mana ra'ayin Turawa, ba sa so mu ci gaba. Akwai wanda na san shi yana zagin Musulunci da Musulmi, amma satin can sai na ji ya yi ribas, ya yi U-turn, yana ce mara ko Fani Kayode ne ko wane ne, sai yana cewa Turawan nan ba sa son mu. Na ce waye gaya maka? Ya gama zagin, ya leƙa, ya leƙa, ya ga neman ranmu suke yi. Saboda haka masu aikin security muna godiya. Don girman Allah mu sani security ba abin mutum ɗaya ba ne, akwai hannuna a ciki da ni da 'ya'yana. Mu tsaya mu koya musu gaskiya. Soja ba zai iya gyara 'ya'yana ba ni ba hannuna, ni ma ba zan iya gyara 'ya'yan nawa ba idan ba bakin ba mahaifiyarsu. Ba za mu iya ba in ba bakin malaman makaranta. Ba za mu iya gyara mutanenmu ba in ba taimakawa sarakuna. Ba za mu iya yi ba in ba mu da siyasa. Mu tsaya mai siyasa mai kyau. Amma ina roƙon mu mu talakawa, dan Allah, dan Allah, dan girman Allah, kar mu riƙa karɓan kuɗi don zaɓe. Mu tsaya mu haɗa baki. Duk wanda ya daki limaminmu lokacin lockdown, ban da shi a ƙuri'armu. Amma ra'ayina ne, wanda ya daki liman mu ba shi ƙuri'a? Wanda ya ce kar a yi kiran sallah mu ba shi ƙuri'a? To ina addu'a Allah ya taimaki shugaban ƙasa Buhari, Allah ya taimaki gwamna Lalong, Allah ya taimaki gwamnonin Najeriya wanda suke kan hanya mai kyau, wanda suka yi ɓatan kai Allah ya dawo da su gida. Allah ya ɗora mu akan daidai. Na ƙara mintoci, Allah ka yafe mu, ka ɗora mu akan daidai. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سورة مريم عليها السلام مكية وهي 99 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. وذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
A gurguje, me saƙonka ga matasa wanda su ne ƙashin bayan al'umma kuma 'yan siyasa sun fi amfani da su wajen tada zaune tsaye?
Ita ai shi ya gama magana, ka san ya magana hakika kan matasa. Matasa galibi ana amfani da su hanyar da bai dace ba, a ba su ƙwayoyi, a ba su abin da bai dace ba, su shiga suna abubuwan da yake laifi na hukunce kuma ma Allah. To gaskiya abu dai kowa zai shiga taitayinsa ya abin da ya dace. Ina ganin addini dama shi ne komai, inda ana addini sosai, to wannan duk abubuwan da ake na wanda bai dace ba zai sauƙi insha Allah.
Ranka ya daɗe, a matsayinka na jami'in tsaro, wani kira za ka yi ga al'umma da su daɗa samun sakankancewa wajen aikin da kuke yi, su daɗa samun tabbacin cewa kuna nan domin su?
Ita kullum dai muna iya ƙoƙarin mu, kuma al'umma da muna gama su haɗa kai da mu, da kuma labari a gaya mana, saboda yawancin abubuwan da suke faruwa ba labari ne, amma saboda ba a gaya ma ma'aikata ko kuma jama'a, sai kafin ka ankara abubuwa sun faru da ke bai kamata ba. So a saki jiki a ba mu labari da akwai wasu abubuwa da suke tasowa.
Mun gode ran al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya a wannan bikin sallah da ake.
Amma kiran da zan yi shi ne, Ubangiji Allah ya sa ibadun da muka yi, Allah Ubangiji ya karɓa. Allah ya sa kuma halayen da muka yi na azumi mu ci gaba da shi. Wannan shine addu'a na.
Kullum damuwar mu shine matasa su gyaru. Wani kira za ka yi ga matasa musamman wanda suke amfani da wannan bukukuwan sallah don wasu abubuwa na san kansu?
Gaskiya ba kyau, dan yanzu haka ina towa ni na gani da ido na. Ba wai ba, ni na gani da ido na. Saboda haka wannan ba ɗabi'a namu ba ne na musulunci. Kuma ya kamata iyaye, ba wai ka haifi ɗa kuma ka bar shi ba, ya kamata ka haifi ɗa ka dinga bin halayen shi kuma.
Mun gode. Ka daɗe, wani saƙo kake da shi a wannan bikin sallah da ake a yau 1 ga watan Shawwal?
To alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sakona ga 'yan uwana musulmi a ko ina suke a duniya, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ce ayyamu idin ayyamu akalin wa shurbin wa zikrillahi ta'ala. Wayannan kwanaki ne na a ci a sha a ambaci Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamd. Wannan kalmomi ake so a yawaita yi a gurare daban-daban, a tafiya da dawowa, da ziyartar 'yan uwa, da sadar da zumunci, da ciyarwa da shayarwa gwargwadon hali. Allah ya maimaita mana kuma ya saka muku da alheri. Wannan tasha ta Al-Irshad, Allah ya jiyar da mu kusa da nesa, Allah ya dorar da ita, ya sa ta zama dalilin shiriya ga al'ummar mu da wanda ba mu ba ma. Allah ya saka da alheri wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Kula musamman na wannan lokacin sallah.
To alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Shagulgulan sallah, abin da ake so a yi shine a godewa Allah. Godewa Allah ta hanyar da Allah yake so ya yarda da ita. A yi sallah, a gaida 'yan uwa, A yi ziyara wurin iyaye da maluma da shugabanni a cikin tsari kyakkyawa tare da nutsuwa, da sanya tufafi masu kyau, da sauya abinci masu daɗi a irin waɗannan kwanaki. Kuma mutum ya kula da 'ya'yansa da iyalansa wurin kyautata musu sutura da kyautata musu abinci da lura da ina za su ci, domin rayuwa yau kulawa da su ɗin nan babban wajibi ne akan mutum. Kada dalilin sallar idi kawai ya ƙyale su haka kara zube su je ko ina da ina, a'a, ya zama yana sane da ina za su je, wurin wa za su je, kuma yaushe za su dawo gida, don ya sauke nauyin abin da Allah ya wajabta mar na cewa mu tsare 'ya'yanmu da iyalanmu daga abin da zai kai su zuwa ga halaka. Allah ya taimake.
Ranka ya daɗe, wani mataki kuka ɗauka game da masu yawo da ababen hawa, musamman ta yadda bata dace ba a wannan lokaci?
Bisa tsari da wannan gwamnati ta mai girma gwamna Simon Bako Lalong, ai mun daɗe duk shekara lokacin irin waɗannan bukukuwan akan ɗauki matakai wurin hana zirga-zirgar babura masu ƙafa biyu da kuma hana zirga-zirgar keke NAPEP, wato mai ƙafa uku. Wannan duk yana taimakawa wurin tabbatar da tsaro na al'umma da kuma tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan birni Jos da kewaye. Wannan matakai ne da gwamnati take ɗauka don tabbatar da cewa mutane sun yi bukukuwa a cikin farin ciki da nutsuwa da kwanciyar hankali.
Mun gode, Allah ya saka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna nuna farin cikin mu game da wannan rana ta farin ciki wanda Allah ya ba mu ikon mun azumci watan Ramadan lafiya tare da dangogi da shugabanninmu na addini. Gashi Allah ya kawo mu wayewar garin wato sallar Idi. Kuma muna addu'a ga wannan tasha tamu ta Al-Irshad, Allah ya ƙara ɗaukaka ta tare da ma'aikatanta, da fatan za a yi shagulgulan biki lafiya tare da 'yan uwa da abokan arziki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya nuna mana wannan lokaci wanda muka sha ruwa. Muna ma al'umma gabaki ɗaya lokacin su murnar wannan taya karamar sallah. Allah ya sa albarka, Allah ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum, sunana Yusuf, ina taya al'ummar musulmai barka da sallah.
A sauke hannunki, yawa, ba wai kawai.
Assalamu alaikum. Ina taya mu murnar barka da sallah. So na gama.
Kowa barka da sallah, Allah ya sa a sauko lafiya inda muka fara lafiya, Allah ya sa a watsi lafiya.
Assalamu alaikum al'umma, ina taya mu barka da sallah, Allah ya nuna mana sallah lafiya.
Muna fatan wannan wata da muka kawo ƙarshen wannan azumi, Allah Ubangiji ya ba mu ladan alherin da yake cikin wannan abu. Allah ya sa ya zama aljanna makomanmu. Kuma muna fatan a yi sallah lafiya a gama lafiya. Ko kuma da kuka zo wannan waje, Ubangiji Allah ya ba ku sa'a, kuma Allah ya sa ku kare lafiya. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau rana ce ta farin ciki ga dukkan al'ummar musulmi na duk duniya gaba ɗaya. Ina matuƙar farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka. Allah ya karɓi addu'o'inmu, ya karɓi ibadunmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a garinmu da ƙasarmu da duniyar musulunci gaba ɗaya. Allah ya sanya mana albarka, Allah ya karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, sun ma Alhaji Bana Shomi, alhamdulillah, gaskiya askirnena Alaro. Adu kicin de fulena, alhamdulillah, kuma kilewa silai Ramadan zimme kamzu kozana ala ku ala kawandi asade. Ala kamande samma wala ajin zala ya ci. Ya ma te bawo da ala kamande. Ala da kamande samma bana zukurun ga shi kuma amso samma kilewa silai nduso isi azarzana ala kilewa silai sarne ala kamande ku ala kawandi asade. Assalamu alaikum warahmatullah.
Tsaya, tsaya haka, yauwa.
Na, na.
Kalle shi, kalle shi can. To, ci gaba.
Na, na. Ina ma musulmi duniya barka da sallah.
Waye sunanki?
Nana.
Bismillah. Yi bismillah.
Sunana Hauwa. Ina wa al'ummar duniya barka da sallah.
1 minute.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah, muna roƙonka da ka kawo mu wannan lokaci da muka ga farkon azumi, muka ga ƙarshen shi. Kuma Allah ya kawo mu sallar Idi. Allah, yadda muka zo wajen nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Alhamdulillah.
Za ka yi kawai just 1 minute.
Okay.
Ma al'ummar musulmi. Subhanallah. Malam, ya ayyuka?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana bayan kammala wannan azumi na watan Ramadana. Muna addu'a Allah ya karɓi ibadojinmu, kuma muna wa ɗaukacin al'ummar musulmin Najeriya da duniya baki ɗaya, Allah ya sa a yi sallah lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina magana suna Fahim Sa'id Hassan Jingir. Ina wa al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya fatan barka da sallah da fatan mun sha ruwa lafiya. Allah ya karɓa mana, Allah ya mai, Allah sa mun dace. Allah kuma ya ƙara mana lafiya da lafiya cikin ƙasar Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukacin sarki wanda ya nufa muka wayi gari lafiya kuma ga ma wannan rana ta Idul Fitri. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, muna godiya yadda ya ba mu tsawon rayuwa muka isa wannan rana ta yau, kuma muna yi wa maluman mu addu'o'i na alheri, kuma abubuwan da muka koya a wannan azumi muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon mu ci gaba da aiki da shi, kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara haɗa kanmu akan gaskiya. ‘Yan uwanmu musulmi, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara fahimtar da mu juna. Waɗanda kuma ba musulmi ba, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa su fahimci musulunci shine gaskiya, kuma musulunci shine yake kiran zaman lafiya. Dan ka duba mu gaba ɗaya, mazanmu da matanmu, yau mun fito don mu nuna wa Allah godiya ta yadda ya nufe mu muka wayi gari, ga mu, ga 'ya'yanmu, ga iyayenmu, ga shugabanninmu na addini, ga shugabanninmu na siyasa, domin haɗu mu nuna Allah mun gode da ya nufa rayuwarmu ta kai ga wannan lokaci. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah wannan tasha ta Al-Irshad tamu da take aiki dare da rana wajen wayarwa da al'umma kai, muna roƙon Allah shugabanninta da ma'aikatan cikinta, Allah ya ba su ƙarfin gwiwa, ya ƙara musu fahimta da ƙarin haɗin kai.
Na rundunar agaji, yadda kuka yi tsari bana da kuma bara, ya za ka kwatanta canje-canjen da aka
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya, kamar yadda aka sani, ita majalisar agaji kullum tana tafiya ne da lokaci da kuma zamani da yanayi. Don haka kullum za ta yi tsarin abubuwa, takan tsaya ne ta duba ta ga menene ake buƙata a kowane lokaci. Da haka in ka lura da tsare-tsaren mu na bana ya saba da na bara, saboda bara din ba a samu ci gaba irin na bana ba. Da haka aka sake tsare-tsare, aka yi abubuwa wanda ya shafi harkar tsaro da tsare jama'a, sannan kuma bayan haka da kasancewa a kan lokaci don bayar da gudunmawa da ta kamata, abin da ya shafi sauti, tsara wurin zama da sahu da sauransu, da kuma cewar maluman mu akan lokaci da yadda za su shigo, inda jama'a za su shiga cikin masallaci su fita, duka an yi tsari wanda yake muhimmi saboda ci gaba da jerawa da zamani.
Ya alaƙar ku da jami'an tsaro na gwamnati?
Mun samu alaƙa mai ƙarfi fiye da ta bara, saboda inda suke fahimtar mu, inda muke tafiya da aiki da su, babu wani ciwon kai. Kuma kullum idan muka zo za a gabatar da aiki, mukan karɓi umarni ma daga wurinsu, saboda su jami'an tsaro suna sama da mu. Mu ba hukuma ba ne, su ko hukuma ne. Don haka duk lokacin da aka tsara aiki, su muke karɓan umarni. Da haka shawarwarin su yakan ƙara mana samun ci gaba da nasara a cikin ayyukan. Allah ya saka da